Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da jarumi Adam A. Zango yake ciki a yanzu haka bayan hatsarin motar da ya yi a kan hanyarsa ta zuwa Kano daga garin Kaduna. Kamar yadda a yanzu haka labarin hatsarin motar tasa ya yi matuƙar tasharwa da mutanen Kannywood hankali. Haka zalika duk wani ɗan masana'antar Kannywood ya fito a shafinsa na Instagram ya tura saƙon rashin jin daɗinsa dangane da hatsarin motar tasa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi fatan Allah ya tashi kafaɗinsa kuma Allah ya ba shi lafiya. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji halin da Adam A. Zango yake ciki a yanzu haka. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi. A yau muke samun wani mummunan labari dangane da fitaccen jarumin masana'antar Kannywood wato Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka muka samu labarin cewa ya yi hatsarin mota. Kamar yadda mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa Allah ya ba shi lafiya, haka zalika kuma Allah ya tashi kafaɗinsa. Mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana rashin jin daɗinsu dangane da wannan hatsari da ya faru da jarumi Adam A. Zango, domin duk wani masoyinsa ya ji babu daɗi. Haka zalika su ma maƙiyan nasa sun ji babu daɗi. Sai dai kuma a halin yanzu wasu suna so su ji halin da jarumin yake ciki a yanzu haka bayan hatsarin da ya yi. Kamar yadda a yanzu haka jarumin yana cikin lafiya, domin kuwa kansa ne ya bugu. Amma a halin yanzu za mu iya cewa komai ya zo mai da sauƙi, domin jikin nasa akwai sauƙi. A yanzu haka ga wasu bidiyo da ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji dangane da labarin wannan hatsarin motar da jarumi Adam A. Zango ya yi. Muna fatan Allah ya kiyaye gaba kuma Allah ya ba shi lafiya, amin summa amin. Ga cikakken bidiyon ka kalla, amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wallahi wani yake min magana ya ce, wallahi wurin da suka yi accident ɗin, Adamu Zango ya accident ɗin, wallahi da wuya a yi accident wurin nan a rayu. Da wuya a yi accident wurin nan a yi hatsari, wallahi a rayu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da warhaka. Na fito a gaggauce in yi wannan bidiyon ne domin in jawo hankali da ƙara kuma kwantar da hankalin masoyan mai gida Adamu Zango. Mutane da yawa suna ta magana a kai, wasu ma suna kira na ta waya suna cewa Adamu Zango wai an ce ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya yi accident ya mutu. So ku sani cewa ita fa mutuwa da kuke gani, wallahi dukkan mai rai wallahi sai ya zama mamaci. Sannan ƙiƙa ɗaya, sakan ɗaya ba za a ƙara ma ba idan lokacin ka yayi. To a jira, kowa na jiran nashi lokaci, kana jiran naka, ina jiran nawa, kina jiran naki, kuna jiran naku. To a taƙaice Adamu Zango yana nan a raye, sannan kuma ba wai rauni ya samu ba wanda za a ce gashi ya fita hayyacin kanshi ko kuma baya sanin kowa ya zo inda shike ko kuma wani abu can daban. Allah ne ya riga ya tsara abu kuma ya kawo shi kuma an rungume shi hannu bibbiyu, kaddara ce kowa ba zai wuce ta ba. Muna roƙon Allah Ubangiji Sarki ya ƙara kare shi, ya ƙara kare jama'armu. Amma Adamu Zango yana raye. Na gode wa mutane da yawa waɗanda Sukan kira ni ta waya, wane ya gaskiyar kaza, wani kuma a'a ya kira ni domin ya taya mu alhini kan abin da ke faruwa kaza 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 kaza. Ina godiya, Allah Ubangiji sarki ya bar zumunci. Kuma addu'ar da masoyan nan na Adamu Zango suka saba yi mai, dan Allah su ci gaba da mai ita, su ci gaba da yi mai wannan addu'ar. Ita ce kariya da duk kowane mumini. Wallahi wani yake ban labari, wani ɗan garin da junction ɗin da shi Adamu ya yi wannan accident, ya ce wallahi da wuya a yi accident wurin nan wallahi a rayu. Amma sai gashi Allah cikin ikon shi ya raya Adamu Zango. Kuma muna fatan Allah Ubangiji sarki ya ƙara tsare afko irin wannan, ba ma ga Adamu Zango ba, ga al'umma ga baki ɗaya waɗanda suke bin wannan hanyar. Allah Ubangiji sarki ya ƙara kare su ya kuma tsare su da tsarewa ta alfarma annabi da alƙur'ani. Adamu Zango yana nan raye, yana nan raye. Kawai dai abin da dai ake buƙata addu'o'i kamar kuka saba mai, ko da wannan bar same shi ba, ana kuna ci gaba da mai addu'o'i, kuna addu'a. To haka ma ita ma yanzu still ana neman ta. Allah Ubangiji sarki ya ƙara tsare mu. Adamu Zango, Kevi Zango da sauran waɗanda abin ya shafa, Allah Ubangiji sarki ya ƙara tayar da kafaɗinku, ya ba ku lafiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na masoyin Adam A. Zango, na san cewa dole za ka yi mai addu'a dangane da wannan mummunan halin da ya shiga. Haka zalika dole za ka taya shi alhini, haka zalika kuma dole za ka taya shi fatan Allah ya ba shi lafiya. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wannan accident ɗin da jarumi Adam A. Zango ya yi. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda yake shiga kafofin sada zumunta, na san cewa dole ya ji labarin wannan hatsarin da jarumi Adam A. Zango ya yi. Domin idan ba za ku manta ba mai sauraro, a yanzu haka jarumi Adam A. Zango ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, wanda a yanzu haka idan aka cire Ali Nuhu to babu wanda za a sa face Adam A. Zango. Domin a yanzu haka yana da tarin masoya da yawa. Haka zalika kuma masoyansa da dama a yanzu haka sun ji babu daɗi dangane da wannan labarin accident ɗin da ya yi. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya tashi kafaɗinsa kuma Allah ya ba shi lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoton da ka saurara? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.